Muna kiran malaman Ahlus Sunna da suke kafa wa'azozin ƙasa baki ɗaya akan cewa kafin wa'azin ƙasa baki ɗaya na ƙarshen wata ɗaya ko ƙarshen wata 2 ko wata 3 ko mako ko ƙarshen wata na kwata na sauransu, me yasa ba za a sanya littattafan aƙida ana karantarwa ba? Me yasa kullum kowane malami in muka je a garinsu, in ma yana karantarwa, sai dai a ji wai zai yi tafsiri? Ina ma da tafsirin rayayyen tafsiri ne. Ku kiyaye, malaman salaf suna tafsiri, malaman salaf suna karantar da hadisi, amma kuma akwai darussa na aƙida. Da haka ina kira ga duk wani malami na ahalis sunna, abu na farko ya yi ƙoƙari shi da kanshi ya san aƙidar tukuna, ya san irin littattafan da ya kamata a dogara da su, da kuma bayanan da zan yi game da irin littattafan da ya kamata a dogara da su ɗin a yau, waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a gabatar musu tukuna kafin a dogara da su. Sannan ya ci gaba da gina mutane da karantar da mutane. Amma ya zama garurukan mu su yi shiru, sai in za a yi wa'azin ƙasa, sannan shi kenan kowa zai tashi. Waɗannan irin jama'ar da ake tattarawa a wurin wa'azin ƙasan, daga cikinsu ne aka kwashi wasu suka zama Boko Haram, daga cikinsu ne wasu aka kwashe su suka zama 'yan Shi'a, daga ciki ne ake kwasan wasu suke zama nigogi da sauran 'yan iska a gari. Duk wannan yana daga mafi girman dalilin da ya kai ga haka, rashin ba da muhimmanci game da karantar da aƙida. Don haka manhaji na raddin bid'a, amma da gwargwadon yadda ta dace. To kun ga wannan sai ƙwararrun malamai su suke sanin yadda ya dace. Kada a shagala, kada a biye wa 'yan bid'a, kada a rinka zaman muƙabala da 'yan bid'a a cikin jama'a. Yana daga cikin manhajin Ahlus Sunna, ba a zaman muƙabala da 'yan bid'a a cikin jama'a, sai dai a samu umma tattaunawa ce, a samu wani keɓantaccen wuri a ɗauka. Ba don komai ba, buɗe ƙofar ɗan bid'a ya ratso cikin jama'a har a zo a yi magana da shi yana ba shi daraja da courage na jin cewa har ya kai ya ja da malam wane ko kuma su wane. Don haka ku kiyaye, malamai magabata na daga cikin abin da suka rinka musu, sai su ce ku ba su su mutu da baƙin ciki. Sai a ce in ya tabbata malami ba sai ya zo an yi muƙabala da shi ba, shi ma ya je ya kafa majalisi ya karantar da tashi. Abin da Malam Abubakar Gumi ya musu kenan, ya ce in kun tabbata malamai, ba zuwa za ku yi mai muƙabala akan abin da ni nake faɗi ba, don ni na yanke shawara da'awata kenan, ku kun yanke shawara taku kenan, to ba sai mun zo mun yi cece ku ce ba. Ni na kafa ina karantar da nawa a irin littattafan da na yadda, kuma ku kafa. Wannan ƙalubalen ya yi musu wahala, shine sai suka koma suna karantar da littattafan musulmi. Ba wanda ya sa littattafai na kafirai yana karantarwa, ba wanda ya sa littattafai na 'yan bidi'a yana karantarwa, ba wanda ya sa littattafan tsafi. To ashe kenan daidai lokacin da Malam Abubakar Gumi ya jefa musu wannan ƙalubalen, me ya faru? Kafin ka ankara, sunnonin da suke inkari sai ga su suna karo da su a cikin waɗannan littattafai. Shikenan sai da su da mutanen, sai kuma yanzu galibi sai ka ga masallatan ahli sunna da 'yan bid'a baka bambancewa. Wajen me? Wajen runguma hannu, wajen ajin, wajen jilsatul istiraha, wajen faɗin amin a sallah, da wajen rashin yin addu'a a jama'a in an gama. Me yasa? Saboda lokacin da aka ce musu ku zo ku karantar da littattafai naku na aƙidarku, sai su gansa karanta asirinsu zai tono. Dole suka tirsa su, sai suka sanya littattafan musulmi suna karantawa. Karanta littattafan musulmi da suka yi, dole sai mutanen sai suka tabbata cewa ashe musuluncin shine abin bi, wancan kafircin sai dai a yi a ɓoye. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.